Damban nan tsakanin Shagon Ramadan da Ciyaman Caku dai a gyar an sake komawa damban dai. Ciyaman Caku shine mai hula a ka. Sai shi Shagon Ramadan shine mai jan kyalle a baki. Rauni zargaɗe kare, Ubangiji Allah ya kiyaye.
Kai ɗan dambe, haba da Allah, kullum a ce gurin da su za su riga kowa fitowa. Yanzu ƙarfe 6 da nawa? Yanzu yau kuka fito aka ce an yi damban da ya gamsu mutane, kuma dukkan ku ɗan damban da ku gurin nan, duk maganar da ake yi, kowa da kowa tana kan kunnen shi. Kuma sai kun fito ku cika fili, wani ka ce mai ba zai dambe ba, wa'annan za su yi dambe ce ka mai kuɗin ci. To saboda haka in duk lokacin da kuka fito, duk damban da muka san ɗan kallo suna so, wallahi ba bakin ci za ka ci amma ba, in uban bakin ci za ka ci amma wallahi damban da ɗan kallo suke so, wallahi shi za a yi. Duk damban da ɗan kallo suke so, wallahi shi za a yi. Tunda kowa na ji ana mai magana.
A wannan haka yake. Bello mai waƙa, bayan kana maganar Adam wa ma adareka, ubangidan Ramadan Garba Ramadan, ministan ɗan ba girma ga damusa ba, ba ga gaira ba bala ba aboki. Allah ya saka da alheri mai gidana alɗan dubudi mai tada duniya daga bacci. Na takutu gado, alherin Allah kaiwa mai gida ɗan gane, alherin Allah kaiwa Allah baka duniya, Allah kaiwa mai gida Abdullahi Hadida. Adar wa ma adare ka ya ce kai haƙuri a baka ₦500 albarkacin tambarin Ramadan Garba Ramadan. Ya baka 500, ya bani ₦500.
Ta kira Muhammad a Uban Nura mai kasuwa, amana Ibrahim na kula da duniya sai Allah. Dan kai da akwai wanda muke kira Muhammad Nura Ubangida.
Alai Sani Malam shi ne uban gidan Alhassan. A nan gidan ya nuna mana shi mai gidan sai ya komo ƙarshe. Ba za shi mace dan bula ko ta fi da maja ba ka ba. Ikon Allah sai ne gari. A bari ce ma rana za fi zuwa kuna duk kuma mutum guda. Idan ka zo Alƙur'ani Ubangiji sai kowa ya wadata. Ga sarki 1000. Sai mai gida shi ai yalo.
Mun je hutu mun dawo. Ga muna dambe tsakanin Shagon Ramadan kenan da shi da Shagon Dogo Baran Dage kenan. Shagon Dogo Baran Dage daga ɓarayin kudu shine mai hula a ka. Shagon Ramadan shine mai jan kyalle a baki.
Wasu kulli suka yi muna gwada kwanta wasu hatu suka yi ba su ima ba.
Ba kokowa.
Na kula masa ya komi. Bare maka shi madan Katsinawa na duk ɗakin kara ma dubu uban. Ba hago ka ba shi damban nan.
Ga dambanan tsakanin kudu da Jamus da Gurmaɗa.
Bare maka tsautsayin mutanen Bauchi mai kyauta sarki mai roƙo ne ko
Dambe tsakanin ɗan Solo kenan da Shagon Jirgi Bahago, ga sunan dai. Ɗan Solo shine mai farar hula a ka.
Babban lamba babban bale mahutan manya ba na girma ba. Wai ita kolo.
Yaƙi tsakanin Kudawa da Gurmaɗa. Ɗan Solo da farar hula a ka shine ɓarayin kudu. Sai shi Shagon Jirgi Bahago daga ɓarayin Gurmaɗa shine mai wando ruwan ƙasa-ƙasa.
Halo! To ana raba mu da kolo sai ya taba. Kai ta? Umar Dogo, Umar.
Mota. Allah sarki Umar Nasirano. Umar Dogo dan mutanen Nijar, amanar Umar na Kaduna, ga kuɗi ga wanka, alherin Allah kai masa. Na mai gida Sa'idu da sauran mai ƙananan kaya. Ya hau na mai gida na Sa'idu dan kana wanda mutum. Na ya hawa dai ya hau jirgi. To ai kai ka gani a idanka. A nan da zai taso ma sai da ya turo ma a wayarka ka gani. A wayarka ma ka gani. Ya kuma ya ji mana. Ina wane mutum? A ranke da Bello. Oga Sa'idu dan kana wanda ba amana ta ai Bello da fara mai ƙananan kaya. Sa'idu ya ce a baka naira 2,000. Sa'idu ya baka naira 2,000, ni ma sai bai bani naira wanda ba. Na gode, ta fi ba ƙarya ba. Maka Sa'idu ɗan wanda abu. Wali baba maro
Tun rabin lokaci mun dawo.
Aha, bagon bi ka gyara. Bagon bi ka gyara, bagon sallah ka gyara. Bello, tun da sun fito yanzu, a haɗa mai yan kallo don banda suke so. A haɗa mana ko guda uku wanda duk ɗan kallon da ya zo sai ya san an yi mai da guda uku kwarara kawai.
Dan Solo ya buge ɗan dambe, Allah ya kiyaye. Ga damban nan an taka tsakanin kudu da Gurmaɗa. Bahagon bi kenan shine baki siriri daga ɓarayin kudu. Sai shi Bahagon Sarƙa daga ɓarayin Gurmaɗa shine farin yaro mai hula a kai. Rauni zai gaɗe karaya, Allah ya kiyaye. Ya yi hannu, ya yi hannu. Ce ba dole.
Da shi ne mai ƙarfin taye dambana naira 200,000.
To, ga damben nan an shiga tsakanin Buhari Shagon Yalo ɗan Suri kenan.
Za a sake yin shi dambana naira 200,000.
Alasan Ogan Boye a gidan
Sa'annan ranar Lahadi kuma.
Ga damben nan an shiga tsakanin Buhari Shagon Yalo ɗan Suri kenan da ake gabatarwa. Buhari Shagon Yalo shine mai jan hula aka daga ɓarayin Gurmaɗa. Shi Alasan Ogan Ɓoye kenan daga ɓarayin Gurma, daga ɓarayin Jamus shine mai baƙar hula aka. Rauni targaɗe karaya, Ubangiji Allah ya kiyaye, amma faɗuwa ko ta 'yan bori ce Allah ya kawo ta a damben da ake gabatarwa gidan national chairman na ƙasa. Sannan ku bibiye mu a damben ta gobe. Wannan damben duk wanda ya kalle shi gobe za a maimaita shi a damben kuɗi naira 200,000. Ga su nan dai, kowa yana abin da ya iya.
Buhari ya ce a yi Alasan ya ce a yi ta.
Na kusa na suka kalli kuɗinka.
Ga damban nan.
Tsakanin jabbare da bakan bare, la ilaha illallah, jabbare da bakan bare, subhanallah, la ilaha illallah. Dogon ɓoye na nesa zaburo kai kallo, na kusa na suka kalli kuɗinka tsakanin dogon ɓoye da shi da Buhari Shagon Yalo ɗan Suru. Wani kana wani Allah na nesa zaburo kai kallo, na kusa na suka kalli kuɗinka tsakanin Buhari Shagon Yalo da shi da dogon ɓoye. Rabo ta ci da boya ci, rabo ya rage ce shi, la ilaha illallah. Banda kuwa, banda kuwa, banda kuwa, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qalu inna lillahi.
Ana cin ma faɗo da Buhari da Alasan.
Wani Allah na, rabo ta ci da boya ci, rabo ya rage ce shi tsakanin
Ba kokowa, ba kokowa.
La ilaha illallah, Buhari Shagon Yalo, ana Hasan Gogo, wani kenan wani Allah na, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rage sai shi tsakanin Buhari Shagon Yalo. Ba su sharuwa, ba su sharuwa. Turmi na farko, an yi turmi na farko tsakanin Buhari Shagon Yalo. Wannan dambe da za a koma shi ne turmi na ƙarshe. Wannan dambe da za
Mun je hutun rabin lokaci, mun dawo ga damban turmi na ƙarshe yanke nan. Alasan Buhari Shagon Yalo ɗan
Wannan motsa jini ne, gobe ne za a yi damban. Amma da fiyano,
A ga yaran na ɓangaren Jamus, wancan nan, wancan nan.
Na ɓangaren ina?
Kuɗi da kuɗi suke suna ɓoyewa.
Ɓangaren ina?
Wancan yaran na ɓangaren Jamus da can yan ƙasar can.
Duk yaron da ya ƙara ci a gaba da a'a, wanda ayi kuɗi suna iba. To ina da kai da tashi a nan. Ba ka naira 1000 cewa ba ta kuma kuɗi suna
Ga damban nan da turmin ƙarshe da ake ciki.
To masu ayi ayi fa, masu damba na baya kada hannun su ya tsami. Masu damba na baya kada hannun su ya tsami. Masu dambe na baya kada hannun su ya tsami. Idan Allah kai mu, wannan damban motsa jini ake yi. Gobe ne za a yi damban, akwai wannan damban za a yi shi na naira 200,000.
Kuma gobe ya nuka ga Kwakwatawa.
Za a yi shi na naira 200,000 a cikin nan gidan. Gobe muna da dambe na naira 600,000. Muna da dambe na naira 600,000. Muna da dambe na naira 600,000 a cikin gidan nan. La ilaha illallah, subhanallahi. Buhari Shagon Yalo, subhanallahi. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani kana wani Allah na gobe. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rage sai shi tsakanin Shagon Yalo Buhari da shi da gobe. Da na ta zaburo kai kallo, na kusa na kusa kallo kuɗin ka. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallahi, wani kana wani Allah na, rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rantsa sai da shi. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dambe tsakanin Buhari Shagon Yalo da shi da Alasa Gabo. Da aka da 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 ai Gobe kuna damben ₦200,000. To shi kenan. Amin. One, two. Gurin mana gare ba haji.
'Yan kallo, ga damban da kuke nema nan, damban ƙasa da ƙasa, a damban da ake nema kenan, a damban ƙasa da ƙasa. 'Yan kallo, a biyo mu a damban da ake gabatarwa a birnin Lagos, a gidan National Chairman Aminu Goje. Dan mutan Zamfara, Zamfara galma uwar rihi, ko ba ku san mutum baya sani. Gashi na mai 'yan damba, mai 'yan solo, a yi damba, a yi solo, a yi drama a gidanka. National Chairman na ƙasa kenan. To, ga su nan dai, 'yan kallo, ga damban kuɗin ku nan. Sannan gobe wannan damba da kuke kallo akwai damban naira 600,000. Duk wanda ya kalli wannan damba, to gobe ya zo, akwai ta a ƙasa. Yawwa, wanda ya zo ya gaya ma wanda bai zo ba, sannan kuma kai da ka gani.
La ilaha illallah, dogon dogo Mai Takwasara, garkuwar Goje, dogon dogo, dogon dogo Mai Takwasara, a yi kullum garkuwar Goje. La ilaha illallah, langa langa mai raman da ta allura, allura mai raman da ta inda ba a so na kakari. La ilaha illallah, garkuwar Goje, subhanallahi, dogon dogo Mai Takwasara, wani kana wani Allah na rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rantsa sai da shi tsakanin dogon dogo Mai Takwasara da shi da garkuwar Goje. Subhanallahi, wani kana wani Allah na, na nesa zaburo kai kallo, na kusa da daga kallon kudinka. Tsakanin dogon dogo Mai Takwasara da shi da garkuwar Goje. La haula fi sha'atin lahi, la haula wala
Lallai duk wanda bai zo ba dan kallo ya bashi tasha.
Zaburo kai kallo, na kusa da daga kallon kudinka. Tsakanin dogon dogo da shi da garkuwar Goje. Subhanallahi, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani kana wani Allah na, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil
Ana bakin dambe. Wallahi ana bakin dambe. Wallahi ana bakin dambe. Wallahi ana bakin dambe.
Ba kokowa basuri. To, ga damban nan an dawo turmin ƙarshe.
Akwai damban safe a bikin aljanna alƙalin Bello. Damban kuma duk damban da aka yi, ka ga ɗan uwanka, kowanne gobe 600,000 ne. 200,000, wannan ma 200,000 za a yi gobe. Kudin jiya, a gaya muku 'yan kallo.
Gashi na an koma turmi na biyu
Gobe in za ka zo kan
a gidan National Chairman na ƙasa Alhaji Aminu Kaura Goje.
To tun da gidan tsohon sa ne ta bar dubu.
Ga damban nan a gidan National Chairman na ƙasa Alhaji Aminu Kaura Goje.
200,000.
Ga damban nan.
A ranar wasa ce. Idan za ka wasa domin Idan 100,000 ya ke biya, wallahi wani ya zo ba zai biya ba. Ai kowa da irin alfarmarsa. Kano sai ubanka. Mu Kano wallahi tallahi sai dan Musa. Kano ta kusa ce. Babu wani mai makogwaro zai mulke mu. Kuma Gawuna ya koma jam'iyyar.
La ilaha illallah, ya ubangi kai. Subhanallahi, gobe akwai tashin hankali. Na rantse da Allah gobe akwai tashin hankali. Na rantse da Allah gobe akwai tashin hankali. Na rantse da Allah gobe akwai tashin.
Manta da aikin su da Allah. Bello,
Bello, Bello, Bello, Bello, na ka samu na. Bello, Bello,
A to ina zuwa da Allah.
Kai, ina zuwa kai. Mutane sun yi dambe. Saboda haka mai son ci gaban nan gobe turmi uku za a yi. Turmi tara za a yi gobe, za a damba na naira 200,000 tsakanin su. Wannan damben nasu ya ƙare kuma sai gobe.
Kai Garkuwar Goje, ka juyo mana.
Ka san cewa sun tsaya sun yi damben duk da ya kamata. Amma kai kana gefe ko naira ɗaya baka bayar ba.
Kai, ka tsaya guri guda don Allah, kai.
Baka san darajar mutum ba irin wannan buguwan da sai yi. Kana gefe ko naira ɗaya baka ba dogon dogo baka ba wannan ba. Kawai an raba damben ka zo kana wani ihu na banza da yau. Ana ma ba ke tafiya ka shigo ba. To wannan kowa ya san cewa sun dambe. Dogon dogo da gama su fodar tsakanin da gama su fodar tsakanin. Kowane ɓangare daban-daban. Ka gani suna kansu suna gida. Amma kai an raba su baka san komai ba kana kuɗi.
Dogon Dogo ɗan Galadima kenan.
Doka Dogon Dogo.
Akwai zumunci mai ƙarfi kenan.
To me za ku tare 'yan kallo?
Bai hana wasa, amma bai hana wasa. Sana'a kenan.
Ayya na gada.
Wannan su ne zarata 'yan damben da za su fafata dambe goben Allah.